Assalamu alaikum, barka da sallah. Ni ne Bishop Aski da Hausa, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na NNPP a 2023. Shugabanmu, jagoranmu, madugunmu, uban tahiya, Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ina maku barka, barka, barka da sallah a wannan lokacin. Kun san kowane shekara nakan zuwa nan ƙaramin sallah, babban sallah, in taya ku murna lokacin sallah. So na zo ne in maku barka da sallah, kuma na zo gaisuwa kuma da ziyarar jajirta ma mutanen Kanawa da gwamnatin Kano saboda yaranmu da suka je wasa a can Ogun State, a dawowansu suka samu hatsari a hanya kuma ka ɓarar da rayuka 22. Muna fatan Allah ya ba su aljanna, ya yafe musu zunubansu. Muna ma iyalansu addu'a, kuma Allah ya ƙarfafa musu gwiwa da Allah ya taimaka ma waƴanda da aka bari, kuma wanda suke asibiti Allah ya taimaka musu su samu warkaswa da wuri. Kuma da kuma ɓarnan da aka yi na wuta a can GSM a Farm Center, muna fatan Allah ya ƙarfafa maku kuma ya tausaya maku. Allah ya mai da alheri, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi zaman lafiya. Ina ganin abin da zo nan shekaran da ya wuce da wannan karon kuma na ga babban bambanci abubuwa, na ga hanyoyi, na ga wuta, na ga abubuwa da yake taɓa mini zuciya. Ina farin cikin abin da abin Kanawa, shi yasa nake ce mashi 4 plus 4. In Allah ya kai mu 2027, ya kamata a akwai dalilin da ma za a sake zaɓen shi da shi da mataimakinsa, Excellency Comrade. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ina fatan kuma Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu a cikin babban mutunci da amana. Ban ma san abin da zan faɗa ma al'umman jihar Kano ba. Irin ƙauna da kuke gwada mana, kuna gwada ma shi ogana jagora, kuma ƙaunan da kuke gwada mashi mu ma ya ɗan taɓa mu, kuma taɓa mu da ya mana kuma babban taɓaɓɓun ne muka yi. Saboda haka muna farin ciki, muna batun cewa ƙafanka ƙafanmu madugu, inda ka je muka je, inda ka ji muka je, kai ne ƙafanmu, kai ne idanunmu, kai ne hancinmu, kai ne komai da kominmu. Saboda haka wanda duk ya zo cikin jam'iyyar Kwankwasiyya ana riƙe amana. Ni kuma ni ɗan amana ne. Saboda haka ina godiya, zan koma can Lagos sai wani lokaci kuma.